Sai ya dawo yana ragargazan musulunci, ya zama mulhidi. To kissan nan tana da ban tsoro, cewa ka ji tsoron kutsa ma littafin bidiya ko kana malami.
Amma akramakallah, ni kan dama Misra bana ba gaskiya ahli sunna musulmi shawarar zama gurin. Mutum da ya je wani abu ya dawo.
Gaskiya akwai haɗari, tarihinta yana nuna haka.
Kai, abin da ni ai ma Ƙazanta da yawa.
Yana nuna haka. Da ƙazanta, da ƙazanta. Ara'u ne hizbiya da sufiya biyun nan za a bari sirai a Misra, amma duk wani ra'ayi da ba wannan ba kashe shi ake shirin yi. Masu da'awar salafiya da suka taso da ƙwari a ciki su aka sa gaba, har da waɗannan masu zuwa muku muhadara sun ce ai asalin magana wanda zai zo ya muhadaran gobe akan malamin da yake karantar da salafiya ne a Masar, akan shi ya fara shi wannan Raslan.
Raslan? Na'am.
Wai ɗaliban Raslan su suka je suka kashe wani malami, ya san za su aika. Shaidar zur.
Wallahu.
Ya san za su aika waɗannan 'yan salafiyan nan kaza, ya riƙa kiransu da sunayen ɓatanci, za su iya kaza kaza kaza. To nan ne fa magana ta taso. Amma in ana maganar Sayyid Qutb ko wani abu, shiru. Da sannu kowane tsuntsu zai koma shekan shi, dan dare ya kusa, almuru ya matso, yanzu kowa zai koma gida, ai za a ga kowa a gidan shi. Salafi ya koma shekan shi salafiya, ba wanda suna sai salafi. Sururi dama ga shekar nan tana tara su, mun sani duk yan sururiya ne, yan muntada ne, ga shekar nan na ta tara su. Su waɗannan waɗanda suke ɓoye-ɓoye cikin bid'a na ƙungiyoyi da sauransu, su ma ga sunan suna taruwa a wurinsu. Kowa yana zuwa wurin yan uwan shi, kowa a bayyane, mai basira yana gani. Su kuma waɗannan da suke tangal-tangal la ilaha ula wa la ilaha ula, su ma ga sunan da suka zo mana na dukkaninsu, dukkansu na ce maka musbilan izari. Wai sun zo mun tsaya wai maganar sulhu, na ƙaurace ma ɗan bid'a, na ƙi in kula shi, an zo a yi sulhu, haka ake sulhu? Kuɗi na ya ci da za a ce ya bani a daidaita. Akida ce. Dukkanin su hullaƙul liha, dukkansu na ce muku. Sun aske gemunsu, sun tattake wandunansu, an zo sulhu. La ilaha ula wa la ilaha ula. Su kawai su ma ga sanan suna ta yawo haka, yan ballagaza, babu alƙibla. To irin wannan lokaci ne yanzu ya yi da kowa zai tsaya gidan shi, a san kowa. Ahlus sunna ga gidansu suna harkarsu, sururiyun ga gidansu suna harkarsu, ikhwaniyun su ma ga gidansu can suna harkarsu, hizbiyun ko kuma waɗannan 'yan jama'atu kaza, jama'atu kaza, jama'atu kaza, su ma ga su can suna harkarsu. Kowa kana gani ka san inda ya dosa. An daina talabbusi, zamanin talabbusi ya ƙare, kowa ya koma gidan uban shi. Ce ala inna at-tuyura fi 'ishiha taqa'u. Wa qala Sheikh Salih Al-Fawzan, muka ji malaman da ake faɗi muke jin daɗi. La yajuzu qira'atu kutubil mubtadi'a wala sima ashritatihim, baya halatta karatun littafan yan bid'a ko sauraron kasukansu, illa liman yuridu an yarda alaihim, sai wanda yake so ya mayar musu da martani. Wa yubayyana dalalihim, ko ina wannan ya daɗa gogiya, ko ya bayyana ɓatansu. Haka yake a naku? Amma al-insanu al-mubtadi wa talibu ilm, amma wanda yanzu yake fara neman ilimi, ɗalibin ilimi ne, awil ami, ko kuma wanda yake ba ame ne shi, mutanen gari kawai da ba mutanen ilimin ba ma, awil ladhi la yaqra, shi ba ma ya karatu, illa li ajli al-ittila'i faqat, sai dai kawai dan ya dan leƙa wani abu kaɗai, shi karatun da yake kenan ya ittila'i ya bari. La li ajli rad wa bayani haliha, ba wai domin yayi raddi a littafin yan bid'a ba, Ko ya san halin da bai bayanin halin 'yan biɗa ba, bi ma'ana ko ami, ko wanda yake ɗalibin ilimi, ko wanda yake yanzu yake fara, ko wanda yake shi baya ba wai karanta littafin zai yi ba, illa kawai ya ɗan lalleka littafin Kardawi haka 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 kawai ya leƙa, ko littafin Sayyid Qutb ya ɗan leƙa, ko littafin Salman al-Auda haka ya ɗan leƙa, irin waɗannan kawai zai ɗan lalleka. Wannan ina gaya muku bid'o'in zamani, 'yan bid'an zamani, ba wai ina gaya muku su Jawahirul Ma'ani ba ne. Wannan babukan su sun riga sun wuce kuma sun shuɗe, su ma 'yan bid'an ne, har Jawahirul Ma'anin duk sashi ciki. Ya ce za a leƙa Jawahirul Ma'ani ko wani abu, duk waɗannan littafan 'yan bid'an tattara su dukkan su wuri guda, ka ce za ka ɗan duba. Fa hadha la yajuzu lahu qira'atuha. Malam Fauzan ya ce baya halatta wannan karatun irin wannan abu, li'annaha at-tu'thir fi qalbihi, wannan ta yi ta tasiri, littafan su tasiri a zuciyar shi. Wa tashabbaha alaihim fa yusabu bi sharriha, sai ya zamo ta lulluɓe mishi zuciya, ta lulluɓe mai gaskiya, ta zama mai shubha ko sun zama mai shubha, fa yusabu bi sharriha, sai sakamakon shi ya zamo ya tasirantu da sharrin cikin littafin. Fala yajuzu qira'atu kutubi ahli dalali illa li ahli ikhtisasi, baya halatta a karanta littafan mutanen bata sai ga waɗanda suka keɓantu da sanin sirrin batan, min ahlil ilmi, cikin malamai, lirraddi alaiha wa tahziru minha, domin su raddi akan wannan su hazzara mutane akai. Cikin Al'ajubatul Mufida aka faɗi wannan. Wa qala Shaykh Salih al-Fawzan aidan, Shaykh Salih al-Fawzan ila ya ce alwajibu al-ibtiad an ahli al-bid'i, abin da yake wajibi shine an nisanci yan biɗa, an nisance su, an nisance su. Wannan kalmar da Hausa ku fahimce ta.
Allahu akbar.
Nisanta na nufin nisanta.
Na'am.
Illan shine kaga kaman ba za ka rayu ba in ba su. Wallahi man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu mene. To wannan sirrin za ku sa a zuci, ba wai in ka rabu da su ka taɓi, in ka rabu da su sai suwa, in ka rabu dan wasu 'yan aqlaniyun cewa suke yi, to in an rabu da 'yan biɗa, kowa ma ɗan biɗa, ka ji fa, kowa ma ɗan biɗa ka rabu da shi, to sai ka rayu kai kaɗai. Ka jera shigoyin su ko? Sai ka rayu kai kaɗai. Waye ce kowa ɗan biɗa? Ai kowa a sunna yake, kowa ahlus sunna ne, sai wanda ya bayyana biɗa shi. Sai wanda ya bayyana biɗa shi, wanda bai bayyana biɗa shi ba fa. Akwai wani ɗan uwa daga UK, mutumin Ghana ne, jiya ya turo min tambaya kan wani malami daga Bauchi. Ya turo min kitsa a nan zancen shi. Ya ce wannan yana cikin salafi ko cikin sururiyin? Kuma kusan zai kai wata 6 baya, mu ma sai da muka tura ma wani mutumin Bauchi cikin wanda suka zo suka mana muhadara, khirrijan Jami'atul Islamiyya, wanda suka mana muhadara nan, sai da muka tura musu wannan tambayan, saboda shi ɗan garin ne kuma shi salafi ne, alhamdulillah, akan hanyar miƙaƙƙiya. Muka tura mai cewa muna son sanin halin wannan. Ya ba mu amsa da cewa bai sani ba, bai san halin shi ba gaskiya, yana da mai kyakkyawan zato. Don haka wannan amsan da na samu wurin shi wannan ɗan uwan, shi ni ma na tura ma shi wannan ɗan uwan da shi ne masaukinmu, mai masaukinmu a nan Ghana da muka je lokacin ya bar UK ya zo Ghana, a nan wurin shi muka sauka. To yanzu ya koma, don shi yana da jinsiyan ƙasa, shi ɗan ƙasa biyu ne duka. Can kuma ya ce imanin shi ya fi ƙarfi fa a can fiye da ma in ya zo Ghana, saboda can cikin 'yan uwa yake, kuma malaman sunna daga duniya na ziyartar su suna ilmantar da su. Sai na tura mai na ce kaji abin da mu ma muka yi, mu ma mun yi tambaya, ba garinmu ɗaya da shi ba, amma an mana bayani cewa ana mai kyakkyawan zato don bai bayyana wani abu ba da yake nuna cewa shi hizbi ne ko ɗan biɗa ba. Don haka kaga sai mu bar shi a asalin shi, amma ba za mu iya cewa komai akan shi ba sai dai wannan kalma, bai bayyana komai da yake nuna cewa hizbi ba ne. Ni huɗu ba shi ma na ji inda ta burge ni, abin da muke ta faɗi nan kamar mun haɗa baki. Kowa ya tashi maganan wannan tsadan kaya da ya addabi mutane a gari, a ƙasa, sai a mulmula a wurga ma shugabanni.
Kai da wanda ma wani cikinsu a Kano cewa yi kai don haka ma wani ma ya ce ma shi ba zai ƙara karatun Buhari ba, wai ba zai ma ƙara karanta Sahih Bukhari ba. Saboda shugaban ƙasa sunan shi kenan, kuma shi ya ja mu ya kai mu cikin wannan hali. Don haka ya riƙa faɗa a sassauta ma talakawa, a yi kaza kaza, a duba. Haka ake ma shugaba nasiha? Ba shi da nasusi ne ko ku wannan hawa ne dai kawai? Ala ayyi halin, shi sai ya kalli abin ta mahangan da ya kamata Ahlus sunna su hange shi. Shi ya fara jan hankali na, har na nemi namban wayan shi na kira shi muka gaisa. Ya nuna wannan ƙadiyar mu binciki kawunanmu. An tambaya na sallama akan wannan tsadan abubuwa zamanin shi, ya ce mene? Allah huwal musa'ir, inna ma ana Qasim. Ni mai rabo ne inda kuɗin in baku, amma Allah shi ke sa mu abubuwa farashi. Dan sun neme shi ya sa mu abubuwa kuɗi, abubuwa su yi ƙasa. Ya ce ba aikin shi ba ne wannan. Ya riƙa kawo misalai a Ƙur'ani. Allah ya buga misalin alƙarya kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Duk wannan Allah ya sa musu bala'in yunwa da sauran saboda sakamakon me suke aikatawa. Mu koma ga Allah, Allah zai yaye mana wannan. Haka nan Ahlus sunna ya kamata ya kalla abu. Shugaba ba ya fi kowa son a zamanin shi komai ya fi arhaba, ya fi sauƙi, ya ji daɗin mulkin, cewa zamanin shi shi ya kawo abu, shi ma abu ne ya fi ƙarfin shi. Ala ayyi halin dai ina so in nuna mana kowa Ahlus sunna ne sai in ka bayyana kanka cewa kai ba ciki kake ba. Don haka kar ku yarda da shubuharsu, wai kowa a ce ya saba, kowa ya kalafa, ko to da ka kuke yi ko kuna kawo dalili cewa kaza da yake yi. Ku yan Muntada mun faɗi dalili, saboda intima'i da kuka yi da Muntada, kuma Muntada malaman duniya na salafiya sun ba mu fatawa kanta, sun gaya mana yadda za mu yi ta'amuli da ita. Ku kun ƙi ku rabu da ita, ku ne ma kuke ɗaga ta sama. To wannan shine dalilinmu. In kun batta kun dawo cikin yan uwa Ahlus sunna, kun bar ra'ayoyin da ta zuba muku, fa ni'ima, sai mu ci gaba. Don haka ku ne kuka ja gefe ai, ba wai ku ne kuke kan asali mu muka ce muku ba ku yi daidai ba. La, Muntada ba ta cikin asalin da salafiya. Sananne ne Muhammad Surur. Ya kamata in kawo muku sautin Nasiruddin Albani da ya magana kan shi. Ya ce ya san shi ikhwani ne, sananne ne, dan Siriya ne, shi shugaban ikhwan ne. Da aka yi bala'in da aka yi na kulle-kullen ƙwace mulki bai yiwu ba, shugaban ƙasa Al'asad na wancan baban wannan ya ɗaiɗai da su, ya gama ma da garin, har kadangaren garin bai yi rai ba aka ci. Inda suka ware suka ce headquarters su ne, sambisansu gaba ɗaya, har kadangaren wurin bai yi rai ba. Ya gama da masu laifin da wanda ba su da laifin, da jariran da tsofaffin da mazan da matan, kowa ya gama da shi.
Allahu akbar. Hafiz al-Asad.
Wallahu musta'an. Shi yasa fitina in ta zo haka take. Na haɗu da wani a Yaman, ɗan garin ne, ya bani labarin abubuwan da suka faru. Su sun samu sun gudu kafin abin ya kai ga haka. Allahul musta'an. Ya ce amma kowa nashi ya mutu. Ya ce su ɗan nan na cikin gidan nan, daga shi sai uwar shi sai ƙannuwar shi sai magensu. Ya ce magen ma har passport suka mata. Har passport suka mata don su rasa inda za su bata, sun saba da shekarar shekaru, sai suka yi mata passport kawai suka taho da ita. Ya ce su ke nan waɗanda suka sa, amma dukkanin gwaggwannin shi da baffofin shi da kawunin shi da kowa ya mutu, ba su da kowa kuma yanzu sai su kaɗai waɗannan. Bala'i haka yake. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wallahi ba su kaɗai yake shafa ba, har da wanda ba ruwansu yake abin yake shafa. Ba ina maganin cewa ya yi daidai ba ne, don aƙidar shi sananna ce, malaman sunna sun ba da fatawa a kan shi cewa ma ba musulmi ba ne wannan mutum, ba musulmi ba ne. Hafiz al-Asadi suna daga cikin mutanen da malaman sunna suka kafarta cikin shugabannin ƙasashen Laraba, suna daga ciki.
Kowanne da nashi laifin kuma suna ba.